ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الصبر to biyu ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka saba duk rana irin wannan ta Asabar, muna karanta wannan littafi na Muktasar Sahih Bukhari daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Muna na cikin Kitabul Maghazi, za mu tashi babu Hajjatil Wada, babun da zai kawo mana hadisai a taƙaice game da hajji na bankwana. Akan ce hajjatil wada ko kuma hijjatul wada. Alwada shine bankwana. An kira shi da hajjin bankwana ne saboda shine hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a ƙarshen rayuwarsa. Kuma bayan yayi wannan aikin hajji bai daɗe ba ya bar duniya. So sai zama wannan hajjin na bankwana ne. Kuma a cikin wannan aikin hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara zuwa ga cewa la'alli la alqakum ba'da ami hadha, yana cewa mutane khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ku kusanto ku koyi aikin hajji daga gare ni. Ce ba mamaki ba zan haɗu da ku bayan wannan shekarar ba. To abin da aka fi sani shine duk sanda manzo Allah ce ba mamaki kaza zai faru ko ba zai faru ba, to zaka ga abin da manzo Allah ya sa rai zai faru yakan faru, duk da bai yankewa cewa kaza zai faru, amma dai ya ce yana sa rai kaza zai faru to yakan faru. To haka kuma ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan aikin hajjin bai ƙara yin wani aikin hajji ba. To akwai hadisan da suke da alaka da wannan babin, wasu sun gabata a cikin babi na aikin hajji, musamman wanda suke da alaka da hukunce-hukunce aikin hajji da yadda manzo Allah ya yi aikin hajji. Sunanan nan zai kawo mana hadisan da suka rage, tunda hadisin littafin muktasar ne, ma'anar muktasar akwai hadisan da Imam Bukhari ya maimaita su. Kamar kaga nan Hajjatul Wada zai kawo su, ya kawo su hadisai wanda kuma ya ambace su a babi na aikin hajji. Imam Bukhari hadisi ɗaya yakan maimaita shi sau 10 saboda dalilai na fiqh. Ko yaushe a kowane babi kila hadisin yana da alaka da wani hukunci na fiqh, to sai ya kawo shi a wannan babin. To idan akwai wani sabon hukunci a wani babin wanda yake da alaka da wani babin, kuma sai ya ƙara maimaita shi a wani babin. To sai ka samu hadisi ɗaya ya zo a babubuka mabambanta. Shi san ana irga hadisan Bukhari, akan ce akan irga da hadisan da aka maimaita, to sukan kai wajen 7,000 da wani abu. Amma aka cire hadisan da ba a maimaita ba, aka cire hadisan da aka maimaita, ya zama wanda ba a maimaita ba, kowane hadisi ya zama guda ɗaya, ko da an maimaita shi sau 10, amma a ɗauke shi a matsayin hadisi ɗaya, to ba su kaiwa 7,000, ba su wuce 2,000 da wani abu ko 3,000.
Saboda haka akwai hadisan da sun riga sun gabata, nan zai kawo mana wanda ba su gabata ba ne. Yace akwai hadisi bin Umar radiyallahu anhuma an salatin nabi sallallahu alaihi wasallam fil Ka'ba. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya riga ya gabata game da sallar da manzo Allah yayi a cikin Ka'aba, kad taqaddama, ya riga ya gabata. Wa zakara fi hadhihi riwaya, a wannan riwayar ya ambata kale ce wa inda al-makan alladhi salla fihi marmaratun hamra. A gurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sallar cikin Ka'aba akwai marmaratun hamra, akwai wani rukham kamar irin dutsen nan mai tsada wanda ake ainihin kwalliya da shi. To akwai irin wannan dutsen wanda yake rukham ne ja, to a nan manzo Allah ya salla. Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam gaza 19 ghazwatan. Yace manzo Allah a rayuwarsa yayi yaki 19. Wa annahu hajja ba'da ma hajara hajjatan wahida. Kuma manzo Allah bayan yayi hijira yayi aikin hajji sau ɗaya ne. Lam yahujja ba'daha hajjatan, lam yahujja ba'daha, bayan ta bai ƙara aikin hajji ba. Wani aikin hajji ne? Hajjatul wada, shine hajjin da ake kira da hajjin bankwana. To wannan shine aikin hajjin da manzo Allah ya bayan hijira. To kafin ya hijira fa, shin manzo Allah ya taba aikin hajji ko a rayuwar shi su ɗaya aikin hajji? Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Jabir yana cewa manzo Allah ya yi aikin hajji qabla an yuhajir thalatha hijaj. Haka Ibn Abbas shi ma an rawaito irin wannan daga gare shi ta hanyar Imam Ibn Majah da Hakim, cewa manzo Allah kafin ya hijira ya yi aikin hajji sau uku. Amma suke cewa shine aikin hajjin da ya haɗu da mutanen Madina. A kashin karin farko ya haɗu da mutum guda shida, ya tallata musu musulunci a wajen aikin hajji, suka musulunta. Suka dawo shekara ta biyu a suka ƙara haɗuwa kan aikin hajji a lokacin aikin hajji, su 12 suka mai mubaya'a. Sannan shekara ta uku suka dawo su wajen 72 suka mai mubaya'a. Kaga shekara uku kenan. To su ne aikin hajji da manzo Allah yayi a lokacin ne ya haɗu da mutanen Madina so uku kenan. Amma Imam Al-Hakim ya rawaito bi sanadin sahih zuwa ga Imam Thauri yana cewa manzo Allah sallam hajja qabla an yuhajir hijaj. Cewa manzo Allah ya yi aikin hajji su uku, wannan ijtihadi ne kawai. Amma kafin manzo Allah ya hijira ya yi aikin hajji da yawa. An gane ko? Domin yana garin Makka kuma Larabawa suna aikin hajji. Ba zai ce shi yana zaune a Makka ba aikin hajji. Yana yin aikin hajji amma ba a irin tsarin mushrikai ba. Saboda ya aikin hajji da yawa. Har ma Ibn Jauzi yana cewa hajja hijajan la yu'rafu adaduha. Yayi aikin hajji da yawa wanda ba wanda ya san yawansu. An gane ko? Domin aikin hajji aiki ne na alkhairi. Kuma Larabawa suna ɗaukar shi a matsayin ibada mai girma duk da a jahiliyancin, amma kuma daman wani abu ne da suka gada ana yi a addinin Annabi Ibrahim alayhi salam. To yana daga cikin abin da ba su daina ba, sai dai sun canje canje. To manzo Allah kasancewar shi yana Makka, shi ma ya aikin hajji masu yawa. Ibn al-Athir yana cewa kana yahujju kulla sanatin qabla an yuhajir. Kowace shekara manzo Allah yana aikin hajji. Kuma wannan ma shine al'adar mutanen Makka a wancan lokacin. In dai mutum yana garin Makka, to da wahala kaga an zo aikin hajji bai yi ba. Ba kaman yanzu ba. Yanzu sai mutum shekara ya zauna a Makka ya daɗe bai aikin hajji ba. Ko dai saboda dalilai na hukuma, kamar yadda aka ce mutum yana da damar aikin hajji ne a hukumance sau ɗaya bayan shekara 5. Haka ne ko? In kai ba za ka ƙara ba sai bayan shekara 5 za ka nema kai. Kuma ku kana garin Makka sai hukuma ta baka tasrihi, sai an baka damar kai aikin hajji. So amma da ba haka ba ne. Da duk lokacin ba a da yawa sosai. Mafi yawancin mutanen Makka sukan yi aikin hajji duk shekara. To kuma manzo Allah ya zauna a Makka shekarar shi 50 a Makka. Kaga ba za ka ce bai taɓa aikin hajji ba sai su ɗaya ko su biyu ko su uku. Kamar yadda dai Ibn Jawzi ke cewa ba wanda zai iya cewa sau nawa manzo Allah ya aikin hajji. Abin da aka sani dai bayan ma an mai annabta yakan fita filin Arfa yana tallata musulunci ga kabilu. Duk shekara yana haka. Idan kabilun Larabawa suka zo yana tallata musu musulunci. Amma bayan ya yi hijira shine ake cewa sau ɗaya ya aikin hajji. An gane ko? Ya yi aikin hajji sau ɗaya, ya yi umra sau huɗu bayan ya hijira kenan. Umra ta farko da ya ita ce ta hajjatul wada.
Ta sulhul Hudaybiya ko wanda ya zo yayi mushrikai suka na shi shiga. So aka yi sulhu cewa baɗi ya dawo yayi. Ita ke ce mata umratul qada. Ya dawo shekara mai zuwa yayi, kaga umra biyu kenan. Wancan da ta farko da bai yi ba da kuma wannan da ya zo yi. Sai kuma umrar da yi daga Ja'rana, wanda bayan an yi fatuhu Makka to ya fita Ja'rana ya ɗauki ihrami ya dawo yayi umra, daga baya ya tafi yaƙin Hunain. Sannan kuma sai umra da ya tare da aikin hajjinsa. Sanda aikin hajji ya yi umra, domin a zance mafi ƙarfi manzo Allah ya yi tamattu'i ne wajen aikin, ya yi kirani, afwan, kirani wajen aikin hajji, ya haɗa aikin hajji da umra. Ana Abi Bakr radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala az-zamanu qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة ورجب مدر الذي بين جمادى وشعبان. ما زالت الزمان قد استدار، زمني يا كيويو يا ديديتا كهيئته كما ينديكي يوم خلق السماوات والأرض، رند الله هل تسمي da kasai. As-sanatu 12 shahr, shekara wata 12 ne. Haka Allah ya tsaro tunda Allah ya sama da ƙasa, to ya sanya wata 12 ne a duk shekara. Dama Allah ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya sanya rana da wata ne dan ku san yawan shekaru da wata. Yawan shekaru da kuma lissafi. Duk abin da za yi a rayuwa akan alakanta shi da shekara. Duk kuma shekara ana sanin karewar ta ne ta hanyar watanni. To zamani ya kewayo kamar yadda Allah ya halicci sama da ƙasa, shekara goma wata 12 ne. So wannan magana da manzo Allah yayi, sababin yin ta shine mushrikai sun kasance suna wasa da watanni yanda suke so saboda son rai. A cikin watannin nan akwai guda huɗu wanda ba a yaƙi. Akwai Muharram, akwai Rajab, an gane ko, sai Zulqa'da, Zulhajj. Wannan ba a yaƙi a ciki. To ya kasancewar Muharram guda uku nan a jere suke ko, salasun mutawaliyat, Zulqa'da da Zulhijja ko Zulhajji da kuma Muharram. To aka yi wata ɗaya wata biyu sukan yi haƙuri saboda wannan yana da alaƙa da aikin hajji. To na aka zo wajen watan Muharram, gashi akwai rigingimu a ƙasa, su kuma mafi yawancin rigingimun su to ana warware su ne a fagen yaƙi. To sai su ga lokaci ya yi tsawo, ya kamata a koma fagen fama. To ga kuma Muharram shi ma ba a yaƙi. Sai ce to yanzu an yi canji, wannan Muharram ɗin ba shi ba ne Muharram. Sai su ce to an yi takdimi da ta'khiri ko safar, bayan Muharram ba sai safar ba, sai su dawo da safar, sai su ce to wannan shine safar, Muharram kuma watan gobe shine ma innaman nasi'u ziyadatun fil kufr, jinkiri da suke wani ƙari ne na kafirci. Yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Wani watan sai su wata shekarar sai su ce safar shine Muharram, kaga sun canji kenan. To sai su yaki yadda suke so, tunda safar ne sun canza mai suna ya zama safar. To an zo Muharram sai ce zo wannan shine Muharram. Wani zubin aka ce har sukan ƙara wata ɗaya a cikin watanni, sai ya zama ko shekarar take yin wata 13 saboda wasanni da suke yi da watannin. Sai ce to yanzu an ƙara wata ɗaya, yanzu wannan safar ne, misali suka ce wannan safar ne ko suka yaƙi a ciki, sai kuma a dawo sai su ce to yanzu ga Muharram ko, sai kuma su ce to bayan Muharram sai me, sai safar. Kaga sun yi safar nawa kenan a shekara ɗaya? Kaga shekarar ta zama wata 13. To shine manzala ce to as-sanatu 12 shahran, shekara wata 12 ne, ba 13 ba ne. Wasu wanda suka ce inna wannan har yasa yadda suke wasanni da watan har ya kai ga ana yin aikin hajji ba a watan Zulhijja ba, saboda in sun ƙara wata ɗaya to in wata shekara to sai ga an zo ba kenan ko. To tunda wata wannan shekara sun sa safar ya zama guda biyu, na ƙarya da na gaskiya ko, to sai zama wata shekara ta zama wata 13. To in ana kewayo ana kewa har ya kai ga lissafin ya kubce musu, suna yin aikin hajji wani zubin a Zulqa'da, wani zubin kuma a Zulhijja, wani zubin a wani watan wanda ba wannan ba. To wasu malaman suka ce A wannan aikin hajjin da manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, a shine sai abin ya zo a daidai, sai aka samu manzo Allah ya yi aikin haji a ainihin watan Zulhijja. An gane ko? Shine ma'anar inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Kamar sannan zake magana yanzu an kewayo, an kewayo, Allah ya kaddaro wata aikin hajjin manzo Allah ya faɗo a watan Zulhijja na ainihi, ba na bogi ba. An gane ko? To haka man an kewaye kenan watan, kowane wata ya koma a mazaunin shi yanda yake a ran da Allah ya halicci sama da mene da ƙasa. To wannan dai shine ma'anar inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Mana saboda wasanni, wasa da Qurayshawa suke yi ko Larabawa da watanni, su yi takdimi, su halatta Muharram wani shekara, wani shekarar su halatta shi dan su dace da abin da Allah ya sanya. To wannan yasa watannin suka rikici. An gane ko? To shine manzala ke cewa to yanzu komai ya dawo daidai, yanzu ba wanda zai ƙara mana wasanni da wata. An gane ko? Ya koma kayati yawma khalaqa samawati wal ard. As-sanatu 12 shahran, shekara wata 12 ne. Kaga dukkan wasu hadarat akan haka suke ko? Suna ɗaukar cewa shekara wata 12 ne, sai dai sunan watannin ne yake da mene, yake da bambanci. Akwai kowanne hadara, civilization, suna da tsarin watanninsu wanda suke aiki da shi. Ina ga 'yan China ma suna da tsarin watanninsu, ko baka ba ne? So wannan shine tsarin watannin Larabawa, kuma da musulunci ya zo shi sai ya tabbatar da shi. Yawwa, ya ce shekara watanni 12 ne. A wata 12 nan, watan farko shine Muharram a kalandar musulunci, saboda shine bayan an yi aikin haji, to kuma shine wata na farko. An sami suna Muharram. Muharram kaman ma'anar shi wanda yake wata da aka haramta, ma'anar shi Muharram kenan, wanda aka haramta, ya zama mai wata mai alfarma kenan, saboda an haramta yaƙi a ciki. Saboda a ƙarfafa ma haramcin yaƙin a ciki sai aka kira shi da suna Muharram, saboda shine watan da Larabawa suke wasa da shi wani zubin, sai aka ƙarfafa haramcin wannan watan. Sai kuma Safar. Ma'anan Safar suka ce shine alkhulu, a ce guri babu kowa. Aka ce safural makan idza khala min ahad, yani in guri babu kowa sai a ce safura, ba kowa a gurin. To wasu suka ce sun kira safar da safar ne lukhuluyi buyutihim minan nas, domin da an ce watan safar ya abin nan, to za ga ba kowa a gida, an tafi ina, an tafi yaƙi yaƙi, ba kowa a gida, wancan kabilar tana yaƙi da wancan. Daman wata 4 ana jira, ana ta yaƙin cacan baki. To wata 4 nan suna karewa, wata 3 kai, to sai ga gidajensu babu kowa, kowa ya tafi kai hari. Sai ka kira watan da suna Safar. To bayan Safar kuma sai Rabi'ul Awwal. Arrabi daga irtiba' ne, shine zama. Bayan an gama yaki akan dawo gida a zauna ko a yi sulhu ko kuma a lissafa ganima ko kuma a tattauna dai. To sai aka kira Rabi' ai min irtaba yartabi'u rabi'an, ya zauna, ko kuma al-iqama, zama guri ɗaya. So suna zuwa su tattaro a guri ɗaya, shine ar-rabi'ul awwal da kuma ar-rabi' al-thani, duk ma'anar su ɗaya, wannan na farko, wannan na biyu. Bayan shi sai Jumadal ula da Jumadal akhirah. Shi wannan Jumada yuzakkar wa yu'annas, zaka iya cewa Jumadal ula, kaga ya zama mace kenan ko? Zaka muka ce Jumadal awwal, ula wal awwal. Zaka iya ce kuma Jumadal akhir, zaka iya cewa Jumadal akhira. In ka ce Jumadal akhir ka mai da shi namiji, Jumadal akhira ya zama mace. To ya halatta ka faɗi shi haka, ko ula ko awwal ko akhir ko akhira. Jumada suka ce daga jumudul mani, sandarewar ruwa. In ana sanyi ruwa ya sandare ya kankara. So shi kuma watannin Larabawa, yani shekarar Larabawa ko shekarar musulunci ba shekara ce kamariya, saboda ka tana canzawa. Kamar watannin Turawa su ba sa canza ko? Watan da ake sanyi za ga duk shekara a ciki ake sanyi. Watannin da ake ruwa duk shekara a ciki ake mene? Ake ruwa, domin suna tsaye guri ɗaya ne. Amma wannan watan na musulunci yana da alaka da wata, to za ga shi yana canzawa. Za ga kullum wani zubin a wani watan ai sanyi, in shekaru suka zawo sai ga kuma an koma ana zafi a ciki ko? Wani zubin ko koma an koma ana abin nan. Har ake cewa kewaye uku ko? Za ga duk bayan shekara 30 so akan samu kewaye. Yanzu za ga wanda farkon Irin 'yan shekara 35 zuwa 40 sun fara yin azumi cikin zafi ne. So kuma gashi yanzu wani zafin zai ƙara kewayewa. 'Yan shekarun nan yanzu an fara zafin ya fara kewayewa. So haka watannin musulunci suna juyawa. To me yasa ka kira Jumadal Ula da Jumadal Akhirah? Lokacin sanyi shine wannan Jumada, abinda yake sandarar da ruwa. To in an ce saboda ana sanyi ne a watan, to in an yi sanyi a wani shekarun, wasu shekarun ba za a yi sanyi ba ko? Ba duk shekara ba za ka ce Jumadal Ula wanda muka shiga yau ko? Yau 2 ga wata. Kaga yanzu cikin sanyi ne da Jumadal Akhirah, wannan shekarar kila za a yi cikin sanyi. Amma nan da shi wasu shekaru kuma za ga ba a sanyi za a yi shi. To ba maki farkon da suka yi sa ma watan suna ya zama lokacin da aka fa ake sanyi. Lokacin da sunan ya bayyana ga mutane sai suka bashi sunan lokaci na farko. To bayan Jumadal Ula, Jumadal Akhir, sai kuma Rajab. Ar-Rajab daga ma'anar shi shine at-ta'zim, girmamawa. An gane ana cewa wa Rajabu Mudar. Ya ce mai Rajabu Mudar ne kamar da zamu karanta. Mudar akwai manya-manyan Larabawa suka rabu gida biyu, akwai Mudar akwai Rabi'a. To su Rabi'a sai su ce Sha'aban shine Rajab. An gane ko? Sha'aban shine Rajab, sai zama su a gurin Rabi'a daga Sha'aban sai mene? Sai Rajab, sai me? Sai Ramadan. Su kuma Mudar sai su ce a'a, Ramadan Rajab ne farko sai mene? Sai Sha'aban. To sai manzo ce to lissafin daidai shine lissafin Mudar, ba lissafin wa ba Rabi'a. To daga shi tarjib ma'anar shi ta'zim, girmamawa. Sai kuma Ramadan. Ramadan lafazin shi shine zafi. Wasu akwai hadisin da yazo ke cewa Ramadan sunan Allah ne. Ramadan ismu min asma'illah. Wannan hadisi ne mawdu'i, bai inganta ba. Ramadan bai cikin sunan Allah. Domin daga harrur ramda, an ce ar-ramda shine lokacin da yashi yayi zafi. Wasu suna so su alakanta shi da azumi, cewa saboda za cikin mutum yakan yi zafi da kuma zafin kishi, shi zaka kira shi da Ramadan. To ai an sa mai Ramadan tun kafin a fara watan, a fara azumi a ciki. An gane ko? Sannan kuma sai kafin Ramadan akwai Sha'ban ko? Sha'ban sukan ce daga tashabbul qaba'il lil gharat, lokacin da kabilu suke, domin Rajab shi ma wata ne mai alfarma, ba yaki ko? To ana gama Rajab sai kuma su ƙara tarwatsa wajen kai hari. To zaka kira watan Sha'ban watan da ake tarwatsewa a tafi yaƙe-yaƙe na kai hare-hare. To sai kuma Ramadan, sai Shawwal. Shawwal kuma lokaci ne da ake raƙumai suke yawan barbara, daga shalatil iblu bi aznabiha, lokacin da raƙumi yake daga ainihin bindinsa dan ya barbara. To sai kuma Zulqa'da, watan da ake zaman gida, domin kowa yana za a dawo ba magana yaƙi, yanzu kuma ana shirin tafiya aikin hajji. Sai kuma Zulhijja, watan da ake aikin hajji. To wannan sune watannin guda 12. To sai mu zara ce minha arba'atun hurum. A cikin watannin nan guda 12 akwai guda huɗu hurum, masu alfarma ne, ba yaƙi a ciki. Allah ce fala tazlimu fihinna anfusakum ko, kada ku zalunci kawunan ku a ciki. Thalathun mutawaliyat, guda uku suna jere. Zulqa'da, akwai Zulqa'da, wa Zulhijja da Zulhijja, wal Muharram da kuma Muharram. Sai kuma da ɗaya wanda ke shi kadai, wa Rajab Mudar, sai kuma Rajab na Mudar, alladhi bayna Jumada wa Sha'ban, wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban. Kamar da muka bayani, ya kira shi da Rajab Mudar ne saboda sabanin da ake tsakanin Mudar da Rabi'a ko? Sai manzala ya rinja da cewa Rajab na Mudar wanda ke tsakanin watan Sha'ban da ainihin Jumada shine Rajab na hakika. An gane? Sai ce ayyu sha'rin hadha? Sai maza ke tambaye sahabbansa, to wannan watan da muke ciki wani wata ne? Wallahi Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzansa suka fi sani. Fa sakata, manzala ya shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, har muka yi zacin cewa manzo Allah zai kira shi da wani suna wanda ba sunansa ba. Qala alaysa dhul hijja, ashe ba watan Zulhijja bane? Qulna bala, yace muka ce eh shine. Qala fa ayyu baladin hadha? To wannan garin da muke ciki wani gari ne? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, muka ce Allah da manzansa su suka fi sani. Fa sakata, manzo Allah ya shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, amma kai zaton manzo Allah zai kira shi da wani suna wanda ba sunansa ba. Qala alaysa alballa, ashe ba gari bane mai alfarma na Makka? Qulna bala, muka ce eh haka ne. Qala fa ayyu yawmin hadha? To wani gari ne wannan, wani rini ne wannan? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, wace da Allah da manzon suka fi sani. Fa sakata, yayi shiru, Hatta zananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, har muka yi zaton zai kira shi da wani suna wanda ba sunansa ba. Qala, ya ce alaysa yawman nahar, ba yau ba ne ranar ainihin suka, ranar babbar sallah? Qulna bala, muka ce haka ne. Manzala na so ya jawo hankalin su kan wani abu. Kaga ana cikin wata mai alfarma ko baka ba ne, a gari mai alfarma, a kuma yini mai alfarma, wata mai alfarma Zulhijja, mana ba a yaƙi a ciki. Sannan kuma ko da kana ko a wani gari kake ba a yaƙi a wannan watan. Balantana kuma kana gari mai alfarma, shi maka shi karan kansa, ko da ainihin ba ma a wata mai alfarma ba ne, to shi garin shi mai alfarma ne, ba a yaƙi, ba a cin mutuncin juna a ciki. Sannan kuma a cikin kwanaki masu alfarma din shine ranar babbar sallah, shine yawmal hajjil akbar, akan zance mafi rinjaye, shine cikin yinikan guda 10 shine yini mafi girma. To sai ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. To ya kamata ku sani, dima'akum jininku, wa amwalakum da dukiyarku, wa a'radakum da mutuncinku, alaikum haramun, haramun ne akan ku. Mane haramun ne ku taɓa jinin junanku, haramun ne ku ci dukiyar junanku, haramun ne ku ci mutuncin junanku, haramun. Haramcin mai ƙarfi ka hurmati yaumikum hadha, kaman haramci na yininku wannan. Kun san kowa ya tabbatar yinin ne mai girma ko? To haka jininku da mutuncinku da dukiyarku. Fi shahrikum hadha, a cikin wannan watan naku, fi baladikum hadha, a cikin wannan garin naku. Saboda wannan ababen guda uku ya wajibi ne a girmama su. Jini, asalin jini haramun, ma'ana bai halatta ka taɓa jinin mutum ba. Wannan haramcin shi ne asali. Duk wani shubuha da za a samu, jinin wani ya halatta ko bai halatta ba, to yana nan bai halatta ba, sai an samu mene? Yaƙini. An gane ko? Ya samu yaƙini cewa jinin shi ya halatta. So sannan kuma in ya halatta, waye zai yanke mai hukunci ya zubar da jinin? Hukuma. Dama hukuma ce za ta tabbatar da cewa jinin shi ya halatta ta hanyar alƙali. Mutum bai yin laifi kawai ka ce jinin shi ya halatta, sai kana da yaƙini. Asalin musulmi yana da ma'asumu dami ne wal mali wal ird. Ma'asum ka yana da kariya, yana da tsaro, yana da kariya da Allah ya bashi fiye da kariyan ainihin tsarin mulki da ake ba wasu ko a cewa yana da kariya. To ka Allah ya ba musulmi kariya, ya zama jinin shi haram. Kai in ka buɗe dama zaka ci har wanda ba musulmi ba, asali shine jinin shi haram. Ba a zubar da jinin mutum sai in an samu dalili. In an ce asali, to a kaida ta musulunci ba a barin asali sai da yaƙini, domin asali ya tabbata ne ta hanyar yaƙini ko? To wannan asalin bai gushewa sai an samu yaƙini. In kana shakka to ba a kashe mutane. Kai wani ma fatawa ka ɗauko bam ka buga mutane su mutu, wannan ba musulunci ba ne. Wannan asalin yana nan sai ka samu yaƙini cewa wani jinin shi ya halatta. Kuma manzo Allah ya ambaci abin da jini ke halatta ko? Yace damul muslimi al muslim haram, la yahillu damu muslim illa bi ihda thalas. Abubuwa guda uku suke halatta jinin musulmi, shine annafsu bin nafs, ya kashe wani, a samu tabbas cewa wani ya kashe wani, kuma kisan na ganganci ne, a samu shaidu guda biyu su tabbatar, alkali ya tabbatar da shaida su ta shaidu cewa eh lalle abin da kawo na dalili ya tabbata shi ya kashe wani, saboda haka kuma kisa ne na ganganci, to a lokacin shi ma jinin shi ya mene, ya halatta. An gane kuma a lokacin duk wanda ya ƙoƙarin kuma ka a zubar da jinin shi, to shi kuma yana halatta jinanan mutane ne gaba ɗaya. Wanda ke ƙoƙarin cewa a cire dokar kashe mutum in ya kashe, to wannan kamar yana cewa a bari a ta kashe mutane ne. Watan shi yana kwaɗayin rayuwar mutum ɗaya, ya kiyaye rayuwar mutum ɗaya, amma ya salwantar da rayuwar dubunnan mutane wanda ba su da iyaka. Isa Allah ce walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa a cikin qisasi. Mutum ya kashe a kashe shi, to wannan shi yake kawo rayuwa, shi ke tabbatar da zaman lafiya. Shari'a musulunci tana rinjayar da maslahar kiyaye jinin mutane fiye da jinin mutum ɗaya. Idan mutum ya kashe wani aka tabbatar ya yi kisan, to za a kashe shi saboda sauran mutane su zauna lafiya. Sai kuma attariku lidini, wanda ya ridda bar addininsa, shi ma aka tabbatar da ya yi ridda, kuma shi ma alƙali na musulunci sai tabbatar mai da ridda. Duk sabanin da zaka samu da wani malami, ka ce ai wannan ya kafirta, wannan kai wannan a ra'ayin ka ke, in kuma bai kafirta ba to kai laifi mai girma, wannan lafazin kafircin zai iya dawowa kanka. Duk wani rikici da ake tsakanin ƙungiya da ƙungiya, a ce wani ya kafirta bai kafirta ba, wannan yana nan a babi na raddi.
Amma ba za a ɗabbaka mutum hukuncin kafirci da ridda ba sai in ya an tsaye da shi a gaban wa alkali na musulunci wanda bai da matsala da kowa, ko yana da matsalar ma dole ya ɓoye ta, to shine zai cewa eh lalle wani ya yi ridda. Ina fata gane. Sai kuma a shaykhu zani, sai kuma tsoho. An ce tsoho ba ana nufin tsoho tukun ba, ana nufin duk wanda ya taba aure in yayi zina shi ma aka kama shi ta hanyar shaidu ko ya zo ya ikrari ya tabbatar da cewa ya zina, to shi ma jinin shi ya halatta. To in ba wannan ba, duk wani musulmi haramun ne taba jininsa, haramun ne kuna dan kuna saɓani da mutum ka kai mai hari. Haka kuma dukiya, ita ma dukiyar mutane haramun ce, ko kwandala bai halatta ka ci ba, sai in shi ya ɗauka ya baka, ko kuma saraka ya maka, ko kyauta, ko kuma saye da sayarwa. Haka kuma mutunci, kaga sai aka Allah aka gwama jini da dukiya da mutunci, domin wani zubin mutunci ma yakan fi dukiya muhimmanci ko? To zubar da mutuncin mutum ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Kai wani abu da zai kai ga zubar da mutuncin mai mutunci laifi ne mai girma. Akwai wani hadisi duk da wasu sun inganta shi, wasu sun raunana shi. Manzo Allah sallallahu yana cewa riba, mutum ya ci kwandala ta riba, munin laifin ya fi yayi zina so 70. Munin laifin riba, ya ce riba babuka babuka ne. Mafi saukin riba shine mutum ya zina so 70. To mafi munin riba, wannan laifin da za a kwatanta shi da mafi munin riba shine mutum ya ci mutuncin dan uwansa musulmi, istitalatul rajul ala irdi akhihi. To wannan yafi mutum ya a cikin babubuka da riba shine mafi muni. An ce mafi sauƙi shine zina so 70 ko? To mafi muni shine ce cin mutuncin musulmi. So cin mutuncin musulmi ba abun wasa ba ne. Wajibi ne mutane su kama bakin su game da kutsawa game da mutuncin masu mutunci. Shi yasa manzala ya gwama wannan abubuwan da kwanaki masu alfarma, sai ce wasu talqauna rabbakum fa yasalukum an a'malikum, za ku haɗu da mahalicinku. Wannan fa a hajjatul wada ne manzala ke wannan magana, yana cin huɗu da manzala. Za ku haɗu da mahalicinku, zai tambaye ku game da ayyukanku. Ala, ku saurara, fala tarji'u ba'di dullalan, kada ku koma bayana ku zama batattu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashen ku yana dukan wuyan sashi, kuna yakan juna kenan. Ala li yuballighu ash-shahidul ghaib, saurara, ina son wanda yake nan, wanda ya halicci gurin nan, ya isar da wanda ba sa nan. Kaga sahabbai sun isar ko? Suna nan sun isar ma wanda ma lokacin ba su zo duniya ba. Fala alla ba'da man yuballighuhu yuballighuhu, ba mamaki wani ɓangaren wanda za a isar ma wannan maganar ya kuna aw'alahu, ya zama yafi kiyayewa da haddacewa da fahimta min ba'di man sami'ahu, daga wasu ɓangaren wanda suka ji. Da yawa akwai wanda za a yi magana baya nan, a isar mai da maganar, ya fahimci maganar, ya aiki da ita fiye da wanda ya ji maganar kai tsaye. Ala hal ballagt, ku saurara, shin na isar? Marrataini, hasu biyu. Sukan ce na'am. Sai manzo Allah daga hannunsa sama ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alaihi wasallam halaka ra'sahu fi hajjatil wada. Manzo Allah sallallahu hajjin bankwana, bayan ya gama aikin haji yayi aski na ƙuryan molo, shine halaka, ya aski kanshi gaba ɗaya. Wa unasun min ashabihi, da wasu mutane cikin sahabbansa. Wa qassara ba'duhum, wani ɓangaren sahabbai kuma sai yayi sai babu gazo Tabuka, wa hiya ghazwatul usra, yaƙin Tabuka shi ake kira da yaƙin usra, yaƙin da aka yi cikin tsanani. Annabi Musa radiyallahu anhu qala arsalani ashabi ila rasul sallam as'aluhu al-humlan, sahabbaina ko abokaina sun aika ne wajen manzo sallam in roke shi ya ba mu abun hawa. Idhum ma'ahu fi jaysh al-usra, lokacin su ƴan uwan nasa suna tare da Abu Musa a yaƙin da ake kira da jaysh al-usra, yaƙin da aka shirya shi cikin tsananin zafi da kuma tsananin ainihin ƙarancin abin hawa. Wahiyya ghazwatu Tabuk, shine yaƙin Tabuka. Wani yana so ya je yaƙin amma bai da abin da zai hau. Fa qultu ya nabi Allah, sai nace ya manzon, ya annabin Allah, inna ashabi arsaluni ilayka litahmilahu, sahabbaina sun aiko ni gurinka ya manzon Allah dan ka ba su abin hawa. Qala wallahi la ahmilukum ala shay'in, ya ce manzo Allah ce wallahi bazan daura ku akan komai ba banda abin da zan ba ku. Shine lake ba mu labari, wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. To abin da manzo Allah ya ga musu kenan, ya ce wafaqtuhu wa huwa ghadban, ya ce lokacin na samu manzo Allah yana cikin fushi.
Wala ash'ur, ban sani bane. Warajatu hazinan, na koma ina cikin damuwa da bakin ciki, min man'in nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hana ni da manzo Allah yayi ya bani abin hawa, wa min makhafati an yakuna nabi sallallahu alaihi wasallam wajada fi nafsihi alayya, kuma da tsoron kada ya kasance manzo Allah ya samu haushi a ransa game da tambayar da na zo na mai. Farjatu ila ashabi fa akhbartuhu, na kuma wajen sahabbaina na ba su labari. Akhbartuhum alladhi qala nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah ya faɗa. Falam albas illa suwai'atan, ban zauna ba sai dan wani lokaci. In sami'tu Bilalan yunadi, sai na ji Bilal yana kira, ai Abdullahi bin Qais, ya Abdullahi bin Qais. Fa ajabtuhu, na amsa. Fa qala ajib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u, amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko a kiraka. Falamma ataituhu, lokacin da na zo wajen manzon Allah, qala khudh hadaini alqarinaini wa hadaini alqarinaini, ga wasu raƙuma can guda biyu a haɗe, ɗauke su, ga wasu can ma a daure guda biyu, ɗauke su. Lisitati ab'iratin, yana mun wasu raƙumai guda shida, sai ce in ɗauki guda biyu. Ibta'ahunna hina idin min Sa'ad, a lokacin ne ya siye su daga Sa'ad. Fantalik bihinna ila ashabika, ka tafi da wannan raƙuma zuwa ga abokanka. Fa kul, ka ce inna Allah au qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahmilukum ala haula, manzo Allah ya dora ku akan wannan raƙuman, farkabuhunna, ku hausu a tafi yaki. Fantalaktu ilaihim bihinna, sai na koma zuwa ga sahabbaina da wannan raƙuman. Fa qultu, nace musu, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya'milukum ala hadha, ala haula, manzo Allah ya dora ku akan wannan raƙuman, walakinni wallahi la ad'ukum hatta yantalika ma'i ba'dukum. Sai ce wallahi sai dai bazan baku ba har sai wasu daga cikin ku sun tafi tare da ni, ila man sami'a maqalata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga wanda ya ji maganar manzo Allah ta farko da ta biyu. La tazunnu anni haddathtukum shay'an lam yaqulhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kada ku zaci ni na ba ku wani labarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Domin farko na zo na ce muku manzo Allah ce bai da shi ko, yanzu kuma na koma an ce gashi an samu, to kai ku ɗauka cewa ƙarya nake muku na farkon ko na biyu. Fa qalu li wallahi innaka indana la musaddaq, sai suka ce ai ba mun ji ba, wallahi kai a gurin mu abin gaskatawa ne, wala naf'alanna ma ahbabta, amma tunda kana so mu je to za mu yi abin da kake so. Fantalaka Abu Musa bi nafarin minhu, to sai Abu Musa ya tafi cikin wani gungu na sahabbansa, hatta atau alladhina sami'u qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har suka je wajen wanda suka ji maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man'ahu iyahum, wanda sun ji sanda manzo Allah ya hana su ko, wa thumma i'tahum, sannan kuma da ba su da yi ba'dahu, bayan ya hana su. Fa haddathuhum, sai suka ba su labari, bi mithli ma haddathahum bihi Abu Musa, da irin labarin da Abu Musa ya ba su. Farko ya ce ba zai bayar ba, babu, daga baya kuma ya kira su ya ba su. Wannan yaƙin shine yaƙin da Usman bin Affan ya ba da raƙumai guda 200. Ana neman yadda za a yi, domin yaƙin Tabuka an yi shi lokacin zafi, kuma manzo Allah bai taɓa yin tafiya mai tsawo ba kamar da za mu ji a hadisin Ka'ab, mai nisa zango kamar wannan tafiyar ba. To sai zama mutane da dama ba su da abin hawa. To Usman bin Affan radiyallahu anhu yana da raƙuma na kasuwanci guda 200, kowane raƙumi da ainihin sirdinsa da duk wasu kaya, don raƙumi ba a wani haka ko shi kanshi sirdin da ake zama akan raƙumi din shi ma yana buƙatar ainihin kuɗi, sannan da abincin da raƙumin zai ci, sannan da makamin da wanda zai hau raƙumin zai za a bashi, da guzurin mai hawa raƙumin. Usman gaba ɗaya raƙuma 200 ya bayar da guzurinsu da abincinsu. Manzala ce kai, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, ya ce duk abin da Usman zai yi bayan yau ba abin da zai cutar da shi. Mana wannan aikin da yayi, to me zai kuma nan gaba a ce kuma ya zama mutumin banza? Raƙumai 200, kamar yanzu ka ce jifa-jifai guda 200 ko? Ka gani? Ko ma ka ce jirgin ruwa guda 200. Domin an ce shi raƙumi a lokacin kamar jirgi su ne, suna ce mai safinatu sahara. Safinatu sahara shine jirgi na ainihin sahara. So a wannan yaƙin ne Usman ya ba da wannan raƙuma radiyallahu anhu. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ila Tabuka. Manzala ya fita yaƙin Tabuka, wastakhlafa Ali radiyallahu anhu, sai ya bar Aliyu a gida, ya ce shine zai zama khalifansa ko sannan manzala zai tafi yaki, to yakan bar wani ya zama shi zai dinga ba da sallah, ya dinga lura da Madina. Fa qala atukhallifani fi sibyan wan nisa, to kasance wannan yaƙin an fitar da yawa, manzo Allah bai ba kowa uzurin zama ba, ya ce kowa ya fita. In ga mutun ya zauna To ɗayan biyu ne, ko dai munafiki, sanannen munafiki, ko kuma marar lafiyan da ainihin aka bashi uzuri. Laysa ala du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasuli, ko kuma wanda ba su da abin da za su hau. Amma banda su kowa an ce fita. To sai aka ce Aliyu shi ma ya zauna a gida, saboda shi ba saboda rauni ba, a saboda shi ne zai zama wakilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya fita. To sai munafikai suka fara gulma cewa ai tun daga ya manzo Allah ya bar Aliyu a gida to baya son shi. Dan su munafikai duk abin da aka yi suna da ta cewa. In an zauna suke an zauna, in an tashi suke an tashi. Akwai wannan sifa ce ta munafiki, duk abin da kai baka iya. In kai kirkin a ce ba dan Allah kai ba, in kai rashin kirkin a ce baka da kirki. Haka suka yi masahabbai. In aka zo aka ce a yi saraka, wani ya kawo dukiya mai tarin yawa, suka ce wannan ba dan Allah ba, riya ne. Wani kuma ya je da ƙyar da ko dan kawo dabino cikin hannu, suka ce me Allah zai da wannan, dalla zuwa abin da ya kawo. Ana magana kawo dukiya, kana magana wannan za a je yaki. Suka to ya suke so ai kenan. An kawo da yawa sun ce ba dan Allah ba ne, an kawo kaɗan kuma sun ce me za a yi da shi. To Ali bin Abi Talib suka ce tunda kuka ya bar shi a gida to baya son shi ne. To shi ma Ali sai hankalin shi ya tashi. Faqala atukhallifuni fi as-sibyan wan nisa, ya manzala zaka banni a cikin mata da yara, duk wasu wara za sun tafi, ni kuma in zauna cikin mata da yara. Faqala sai ce ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, baka so ka zama kai a gurina kamar Harun da Annabi Musa? Lokacin da Annabi Musa ke cewa khulufni fi qaumiko wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin, sanda Annabi Musa zai tafiya shi ma annabi Harun ya bari. To baka so kai ma ka zama, domin manzala yana lallashin Aliyu ne. Aliyu yana so ya fita, ko ba komai dama shi bai saba da zaman gida ba, zama a ce duk an fita kai kuma kana cikin mata da yara, ai ba daɗi ko baka ba ne, ina ko abokan fira baka da shi. Sannan kuma gashi in ka fito garin Madina daga munafukai sai masu rauni, su kuma munafukan sun fara tsegumi, kuma zama cikin munafukai bai da daɗi, su ba wanda suka iya sai gulma. To sai Aliyu ya ji bisan zaman gidan nan, to sai manzo Allah ya lallashe shi, to ai zaman gidan ni nace ka zauna, ba wai saboda an raina ka ba ne, ai Annabi Musa ma ya taba tafiya ya bar Harun, to ni ma shi za na bakka. Shine bi manzilati Haruna min Musa, sai ya ce illa annahu laysa nabiyyun ba'di. Dan kawai nace to shikenan shi ma ya zama annabi ko? Sai ce amma kuma ba annabi bayana, saboda kan ishiya su mukalkale mu hadisi. Ce tukun tunda aka ce shine bi manzilati Haruna min Musa ya zama annabi kenan, sai ce a laysa nabiyyun ba'di, ba annabi bayana. To yan shi suka ce wannan hadisin yana nuna khalifancin Ali bin Abi Talib, domin mun zala ce shine bi manzilati Haruna min Musa, ko ba ka ba ne? Da mun kuma daga a cikin Banu Isra'ila daga Harun sai wa? Sai Annabi Musa. Shikenan abin da suke nema ya samu. Da mu su a gurin su daga annabi sai Ali. Abubakar da Umar da yan duk yan fashi ne, juyin mulki suka yi. To amma kuma da za su ɗauki hadisin da kyau, hadisin hujja ne akan su, ba hujja ba ne gare su. Domin farko dai me aka yi manzala ya wannan maganar? Saboda za a tafi yaƙi ne, manzala ya barwa Aliyu a gida. To a yaƙe-yaƙen manzala da yake fita, duk sanda zai fita yaƙi sai ya bar wani a gida. To haka ne duk wanda manzala ya bari a gida su ma khalifofi ne kenan. Har wanda bai gani ma, Abdullahi bin Ummu Maktum manzala ya taɓa barin shi a gida, ya ce shine khalifansa, ya zama shi yake ba da sallah. Yasa wanda suka ce ya halatta makaho ya zama limami, an gane ko? Babu bai cikin wanda ake ganin karhancin limancinsu, saboda manzala ya yi tafiya ya bar wanda bai da ido a matsayin shine khalifansa a Madina, kuma shi yake ba da sallah. Ashe kasancewar manzo Allah in ya tafiya ya barka a Madina bai nuna cewa kai ne khalifa bayan sa, tunda manzo Allah ya bar wasu da dama ko da a ce duk sanda manzo Allah zai tafiya Aliyu yake bari, to za a ce to wannan yana cewa shine mene khalifansa, amma ya bar wasu. Duk sanda manzo Allah zai yaki za a ce wa khallafa alal Madina fulan, ya bar wani a garin Madina. To wannan ne aka bar Aliyu su ɗaya. Wannan kenan. Sana tarihance Annabi Musa da Harun wa ya riga rasuwa? Annabi Harun ya fara rasuwa kafin Annabi Musa. Kaga ashe annabi Harun bai zama khalifa na Annabi Musa ba, irin wannan khilafin da su suke mene suke magana. Sai da annabi Harun ya rasu sannan Annabi Musa ya rasu. Sanda Annabi Musa ya rasu khalifan shine Yusha bin Nun, shi ya zama khalifansa. Kaga ashe dan manzo Allah ya kamanta cewa barin da ya mai a gida irin yanda Annabi Musa ya bar Harun ne bai nuna khilafa, ko baka ba ne? Domin asali annabi Harun bai zama khalifan Annabi Musa ba, domin ma ya riga Annabi Musa din mene rasuwa. Ina fata an gane. Yana nufin dai Kamar yadda zan tafi in bakka cikin al'umma, to haka shi ma annabi Harun ya taɓa barin Annabi Musa ya taɓa barin Harun cikin mene? Cikin mutanensa. Wannan shi yake cewa tashbihi. A ƙa'idar tashbihi kuma ba laysa bidarura an yakuna al-mushabbah mithlu madha al-mushabbah bihi. Ana dai kamantawa ne saboda a nuna falalar abu ko kuma akasin haka. Allah samu dace. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai. Na'am.
Masu waƙoƙi, masu wani mai ana ta yaɗawa a Sayyidina Aliyu a yaƙin
Yaƙin Tabuka, eh, yayi kaza. Eh.
Ya kamata ƙara bayani wancan pandemic.
Eh, wani kasa da ake ji ko na yaƙin Tabuka, wanda ake nuna gurzancin Ali bin Abi Talib, ya je ya hau ya doki a kafada ko yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan tatsuniya ne. Farko dai Ali bin Abi Talib bai je yaƙin Tabuka ba. Shi karan kanshi yaƙin Tabuka ma ba a yi shi ba. An fita amma ba a gwabza ba. An gane ko? Su kaga a zuwa ce an yaƙin Tabuka, wannan duk burbushin shi'anci ne. Amma na ga shi wannan mai wannan waƙa ba dan shi'a ba ne. Kawai dai wani ta irin dai tatsuniyar nan ce da tarihin da bai da asali. Muna yara dan mun ji wannan waƙe-waƙe. Ya kuma ci abinci ne ko? Ko ya yi ta ne dan ci abinci, ko ya yi ta ne saboda kishin addini, kuma zalika mablaghuhum min al-ilm. A lokacin ilimin sa kenan. Yau yaƙin Tabuka an je, amma manzo Allah bai haɗu da Rumawa ba, su fito ba, ya dawo. Saboda haka wannan kissar da ake bayarwa, Ali bai je yaƙin Tabuka ba. Na'am.
Tabuka kilomita 600 ne daga Madina.
Daga Madina, idan tsakanin Madina da Sham ne. Lokacin yaƙin Tabukan kusan shine yaki na farko da manzo Allah ya so ya haɗu da Rumawa. Rumawa domin sun fara Larabawa da suke suna ƙasar Sham, wanda suke sun shiga addinin Kiristanci, suna ƙarƙashin daular Rumawa, su suka nemi agaji. To shine manzo Allah ya ji labarin cewa kamar Rumawa suna so su kama musulmi hari. To sai manzo Allah ce mu bi su mu haɗu. So Tabukan hanyar Madina ce zuwa Sham, amma da yanzu tana cikin Saudiya. Na'am.
Na biyu malam, kan maganar da ce hanya uku ake ko musulunci ya amince a kashe mutum. Yanzu da muke ciki cin amana ƙasa, ana kashe mutum, sata mutane da ake yi malam, shi ma sabon.
Eh, akwai abubuwa da kuma musulunci ya ba da ijtihadi wanda suna cikin inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Masu yaƙin Allah da manzonsa da kuma masu yin barna a ban ƙasa. Aka ce akwai 'yan fashi da makami. So akwai barna wanda aka ce kawai yas'auna fil ardi fasada, masu yin barna, barna za ta iya kaiwa ga rasa rayuka. To wannan musulunci ya ba da dama alƙali ya ijtihadi irin wannan barna din, an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim. Akwai barnar da za a iya ijtihadi wanda ya zai iya shiga cikin wa yas'auna fil ardi fasada, kamar mutum ya sace abincin mutane, a zo yunwa har wasu su mutu saboda yunwa, shi ma kaga yasa fil ardi fasada, ko tsorata mutane. To shine aka ba alƙali dama ya ijtihadi a irin wannan matsalolin da za su iya kaiwa ga halakar da wasu, ko fashi da makami ko kidnapping da sauransu. Irin wannan shine aka ba da zaɓi, ko dai a kashe su ko a tsire su ko a ainihin abin nan ɗinsu. So akwai irin wannan matsalolin masu girma wanda za su kai ga halakar da mutane gaba ɗaya, ko da bi cikin wayannan shine wasa'una fil ardi fasada. Wallahu a'lam. Na'am. Alaikum salam. Rabi daga zama ne, kamar lokacin zama na farko kenan. Rabi daga irtiba ne, irtaba ban aqama, domin suka yaki suka dawo kuma su zauna a gida. To suka ce Rabiul Awwal, kamar wata na farko da ake zama a gida, wannan kuma wata na biyu da ake zama a gida. Na'am. Na'am, wa alaikum.
Mutum ya ziyarci Makka ko Madina. Cikin garin zai ji ana cewa haram haram wajen masallaci ke. A Makka haka, a Madina haka.
Ma'anan haram yanzu masallaci mai alfarma. Masallaci da ita Makka gaba ɗaya ta harami ce. Madina ma harami ce, inda manzo Allah ce ma baina labatai hako. To amma kuma mutane sai suna kassase, suna keɓance, domin Madina ta zama harami ne saboda addu'a da manzo Allah ya ko, Makka kuma ta zama harami ne asali saboda masallacin da kuma Allah ya haramta ta. So amma inda yafi kowa zama harami shine masallacin, kamar nan ne madara harami ko ba ka ba ne. To sai su ce haram haram mana masallaci, domin masallaci ne mai alfarma.
Wanda ba a ainihin laifi a ciki, ba a kisa, ba a kaza, kamar yadda garin yake. In sun ce haram suna nufin masallaci. Haka ne kuma na yau. Na'am. Sanya ma yara sunan watanni kamar ce Sha'ban ko Ramadan, babu laifi. Eh, ba laifi, amma dai ba wani ma'ana bace wanda yake ya kamata mutum ya zaɓa. Kamata ya ka sa suna masu ma'ana mai kyau, amma dai ba laifi ba ne, domin shi suna abin da ake so zai zama bai da mummunan ma'ana. In dai zama bai da mummunan ma'ana, so ko bai da ma'ana ma ka sa mai, amma dai an fi son mai kyakkyawan ma'ana, domin shi sunan mutum alam ne, alamiya ne ko ismun yu'ayyinu al-musamma mutlaqa alamuhu ka Jafarin wa Khirniqa. Shi alam sunan mutum kawai sunan ake buƙata, in dai bai da mummunan ma'ana ya halatta, amma kuma yustahabbu, mustahabbi ne ka sa suna mai kyakkyawar mene ma'ana, domin ana sa rai suna yakan yi tasiri ga mutum. Yawwa, amma dan ka samu yanzu mutum ya samu sunan shi dan shi sunan shi dutse, bai yi haram ba, amma bai kyauta ba ko? Ce sunan dan nan dutse, ba akwai hajar ba a Laraba ko? Ya ce wani sunan shi hajar, ba laifi ba ne, amma dai kamata ya ka zaɓo Abdulrahman, Abdullah, Muhammad da sauransu. Na'am. Alaikum salam.
Dama Alhaji yake tambaya cewa akwai su suna jin daɗin ko kuma suna son ƙasar Afghanistan.
Eh.
Amma kuma Turawa ko Amerikawa suna ɗan yawan accusing ɗinta.
Eh.
To su ba laifi ne suka ji suna son ta.
Ita Afghanistan ɗin?
Ita Afghanistan.
Ai ba ma ba ne, dole ne a so ta yi. Dole ka ji kana son Afghanistan kamar yadda kake son Najeriya ko? Yawwa, saboda me? Saboda ƙasa ce ta musulmi. Ɗaya kenan. To dan daman shi ai duk wanda ya mika wa bature ragamar so da ƙi, ai ya zama sakare. A ce a BBC ne zaka gano mutanen ƙwarai? A'a. Ƙasar Afghanistan ƙasa ce ta musulmi, kuma ita ce ƙasar musulmi kuma mujahidai. Yanzu ma gwamnatin su gwamnati ce ta musulunci, gwamnati ce ta ce za ta yi aiki da shari'ar musulunci, kuma ba 'yan ta'adda ba ne. Kuma duk wanda ya ce 'yan ta'adda ne ya yi ƙarya. Mutanen ƙwarai ne, Allah ya saka musu alkhairi kuma Allah ya taimake su. Kuma duk wanda yake zagin su ko yake kin su, to ya zama ɗan barandan turawa, ko ba ka ba ne? Gwamnati ta musulunci kuma suna shari'ar musulunci, amma fa ba mala'iku ba ne, ba sahabbai ba ne. Za su iya yin kuskure, ba su iya ba. So amma afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Dan sun yi kuskure suna nan a musulmin su, an gane ku, suna da kurakurai irin nasu, amma dai lalle gwamnati ta musulunci, kuma duk musulmin ƙwarai wajibi ne ya so su kuma ya musu fatan alkhairi, kurakuransu kuma Allah ya sa su sani su jage ziyara. Shine wannan. Amma ba ruwanka da America. America ya mutu ne banza ce. Na'am.
Ƙarin bayani a kansu.
Yawa.
Su ne ƙasar da Ingila ta kasa cin ta yaƙi.
Ya gani?
Rasha ta kasa cin ta yaƙi.
America ta kasa.
Amerika ta kasa cin ta yaƙi.
Ka gani?
Dukkan su guduwa suke.
Kowa ya shiga ya gudu.
Dukkan su kowanne ya shiga.
Ingila ta fara shiga ko?
Ingila ta fara shiga.
Rasha ta shiga.
Ita ce ƙasar da ba ɗauke ta ba ita.
Ka gani?
Ita a ce kamar
Gwaraza ne mulkin mallaka ba?
Ingila abin da Afghanistan ba, Ingila ta kasa ta gudu. Amerika, Rasha ta ga kawai iya ta shiga abin a suka shiga da sabon shiga 12 su shiga. Amma sai shekara 20 suka fita a guje.
Kamar yadda Amerika da guduwa ta yi bayan shekara 20 ita ma.
Amerika ma guduwa ta yi. To ba da kuna yi su da ba tabbatar shi ba. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce musu ya taɓa faɗi ba san kan idan aka samu zuciya ba za a ci shi haƙi ba.
Eh.
Ba sai da aka samu hadisi.
To ni ma ban san shi ba.
Cewa babu wani ƙasa wannan al'adar su shi haƙi.
Eh. Eh, wallahu a'lam. Saboda haka dai gwaraza ne kuma bayan Allah ne na ƙwarai. Ko da mutum ya je yana cewa sun yi kuskure guri kaza, sun yi kuskure, wannan shiriri ta ne. Ana magana a dunkule musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Musulmi ne. Kuma sun ce za su shari'a musulunci, ko ba ka ba? Kuma suna yi gwargwadon fahimtar su. Kuma suna kan mazhaba na Hanafiya ne. Su a Hanaf ne. So ba 'yan ta'adda ba ne, wallahi ba 'yan ta'adda ba ne. Su 'yan Taliban asali ba su taɓa zama 'yan ta'adda ba sai a gurin Amerika. Domin mun taɓa ɗaukar ban wata ƙasa suka je suka ci za su yaƙi wani ba. Ba ma sa cikin ƙungiyoyi wanda ake cewa na jihadi na duniya. Su abin da suka ce Afghanistan ƙasar mu ce. Ko ba ka ba ne? Saboda ka kowa ya fice ya bar mu mulki ƙasar mu da kanmu. Shine fa laifin su. Kuma suka ce su mulkin da za su yi na musulunci za su. Ko ba ka ba ne? So wanda suka zama yaran turawa a ƙasar su suke yaƙa. Su 'yan Taliban suka yaƙe su. Irin su Karzai ko? Wanda Amerika ta ɗauko ta ɗaura da ƙarfi da yaji. To yaran turawa ne kawai aka ɗan koya ma hankali suka koma gefe. Sai wasu 'yan ƙasar su suna son 'yan Taliban. Ko ba haka ba ne? Dina za a ɓata sunansu, suna fama da talauci da sauransu, amma dai su sun zaɓi wannan abu. Kuma ba Amerika ba ta zauna da su ta yi sulhu da su. A yanzu an yi da cewa su ma gwamnati ne kenan ko?
Allah ya taimake su. Saboda haka ya kamata mu so su a matsayin su. Duk wata ƙasa ta musulmi muna son ta, ba wai Afghanistan gaba, duk wata ƙasa ta musulmi muna su. Kuma wannan aqidar ta alwala wal bara, ka ji kana son mutum dan Allah, yana cikin addinin musulunci, ba saboda siyasa ba. Wallahi mu di aqidar mu, duk wanda muka ga alamun yana taimakon musulunci da musulmai cikin shugabannin duniya, wallahi za mu ji muna son shi, kuma za mu mai addu'a. Ko bai taɓa ba mu ko sisi ba, ba ma mu taɓa zuwa ƙasar ba, amma wallahi in muka ga gwamnatin da take yakar addinin musulunci, to ba mu santa kowace ce. Yanzu shugaban ƙasar Masar zahirin shi addini yake yaka, amma a Masar nan muka yi karatu, ko baka ba ne? Amma da haka ba mu san shi. Amma ita Misran muna son ta tunda ƙasa ce ta musulmi, amma shi wannan fir'aunan ba mu san shi, saboda abin da ya bayyana gare mu. Ko a gaban Allah za mu ce ba mu san shi, bai kashe mana, bai mana komai ba, amma mun ga zahirin sa bai san addini. To wannan shine aqida, an tuhibba lillah wa an tubghida lillah. Ka so dan Allah, ka mene, ka ki dan Allah. Kuma in kana son mutum dan Allah sai ya canza, kai ma sai ka canza. Akwai wanda suke riƙe wasu shugabanni su ta son su kawai dan shugabannin ƙasa kaza ne, amma ko da suna yakar addini, a ai shugabanni ne na ƙasa kaza. To wannan ba haka ake so dan Allah. Ko a Ka'aba mutum yake kwana, in ka ga bai san addini dole ka ki shi, ko baka ba ne? Wannan shine. Allah samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akwai media da ake neman taimako duk ƙarshen wata saboda yaɗa karatu da sauransu. Muna fata gobe insha Allah za a taimaka, ko kuma za a zo da shirin taimakawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.